Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya, kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanye take cikin ɗinkin riga da siket na atamfa ja da ratsin fari a jiki. Fuskar nan tata ta ƙara fresh saboda kwanciyar hankali da hutu da ta ƙara samu. Ba ka taɓa cewa wai ta yi wani ciwon hauka. Farin gyale ta yafa a kai, sai 'yar jaka da ke riƙe a hannunta. Siyama ta fito ita ma da shirin nata, amma ita doguwar riga ce a jikinta. Wayar ta ce a hannunta tana duba, ta ce, "Kai, ashe dai time ya ja sosai. Mu yi sauri don Allah." Gaba ta yi, Fanan ta bi bayanta. Yana zaune a falo ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kwamfuta ce akan cinyarsa yana dannawa, ga tea ɗin kofi a gefen shi. Duk bayan lokaci yakan kurɓa hankalin kwance. Kamar an ce ya ɗaga kai ya hango su suna niyyar ficewa daga falon, bai san lokacin da ya gyaran murya da ƙarfi ba dukan suka juyo. Fuska Siyama ta washe ta tako inda yake ta ce, "La yaya, dama kana nan." Shi kuma fuska ya haɗe ya ce, "Ina za ku je da yamman nan?" Dan baki ta tura gaba ta ce, "Yaya, salon zan raka Fanan." Kallon Fanan ɗin yayi wanda ta juya kanta, wani haushi ne ya ƙara kama shi ya ce, "Wace ce kuma Fanan a gidan nan?" "La yaya, ka manta ta, wanda fa momi ta kawo." Fuska ya haɗe dan ganin yarinyar san ba ta da kunya, ta ma raina shi da har ta kasa juyowa ta kalle shi, ya ce, "Ko ma wace ce, kada na sake ganin kin fita a gidan nan wallahi. Idan kuwa kika saka kafar kika fita, kin san halina, kin san me zan yi kuma." Shagwaɓe fuska ta yi, "Amma yaya, kada na sake na ji bakin ki, ɓace min da gani." Tafiya ta yi tana bubbuga kafa ta isa wajen Fanan da koda ta ji maganar wai kada Siyama ta fita, ranta ya ɓaci. A ranta ta ce, "Duk mutanen gidan nan suna da kirki banda wannan mai ɗanyen kan." Hannunta Siyama ta ja suka koma ciki. Akan gado suka zauna, Fanan ta ce, "Wai waye wannan mai ƙarfin halin?" Siyama ta ce, "Sunan shi yayi Sham." Dan baki Fanan ta taɓe ta ce, "Amma wallahi albasa ba ta halin ruwa ba." Kwata kwata ji yayi aikin da yake ya fice mishi a dan ya kasa taɓuka komai. Duk jikin shi ya mutu ganin yarinyar, ko ba komai ya zo ta juya ya ci a ce ta kalle shi, amma ta ƙi juyowa. Don haka ya rufe kwamfuta ya miƙe yana cewa, "Ko ina ma ruwa na oho." Ya fara tafiya zai shiga cikin daidai da Hajiya ta sauko ƙasa. Ganin yana niyyar shiga ciki ne yasa ta cewa, "Hisham." Ɗan dakatawa ya juyo kana ya dawo cikin falon, ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Momi, barka da hutawa. Yauwa, yaushe ka shigo gidan ne? Ban ji motsin ka ba." "Ban daɗe da shigowa ciki ba." Hajiya ta ce, "Okay to okay." Nan suka ɗan taɓa hira sama sama, kuma duk akan maganar Fanan ce, inda Hajiya ta yi mishi bayanin yadda suke da mahaifin ita Fanan ɗin. A nan shi ma Hisham ɗin ya ce ya gane mahaifin nata saboda lokacin suna ɗan yawan zuwa garin shi da Daddy. Haka dai suka yi ta fira har zuwa lokacin kana suka tashi saboda an fara kiran sallar magariba. Ko da ya zo kwanciya ya rasa me ke damun shi, motsi kaɗan sai ta faɗo mishi a ya rasa dalilin da yasa yarinyar ta ƙi barin tunanin shi. Shekaran jiya da suke tare da Anwar, duk da miskilancinsa, amma sai da ya sanarwa Anwar halin da yake ciki. Amma buɗar bakin Anwar sai cewa yayi, "Wannan ai shi ake kira da so mai shiga farar ɗaya, mai shiga farar ɗaya. Kai dai gashi ka kamu da son mahaukaciya, sai dai mu taya ka da addu'a." Nan Anwar yayi ta yi mishi tsiya har sai da yayi nadamar sanar da shi sirrin zuciyar shi. Dan tsaki ya ja bayan ya ƙara rungume filo ya ce, "Amma in dai wannan ake kira da so, gaskiya ni bai yi min adalci ba. A ce zuciyata ta rasa wacce za ta zo sai wanda ta taɓa ciwon hauka." Ƙara jan tsaki yayi ya ƙanƙame filon ya ce, "Insha Allahu ba ma shi ba ne." Haka dai yayi ta surutai shi ɗaya a ɗaki har ya samu bacci ya kwashe shi mai cike da mafarkan da ya saba. Washe gari da safe bayan Asabe ta jera komai na breakfast, ta je ta sanar da su ta kammala komai. Nan suka fito har da Fanan suka fara cin abinci. Sanin da suka yi Shan baya zuwa cin abinci ne yasa ba su bi ta kansa ba suka fara ci. Kamar daga sama ya fito, sanye yake cikin farin yadi mai shara-shara, alamar ana iya hangen farar vest ɗin da ke jikin shi. Lokacin sun kusa gamawa. Yayi kyau sosai kamar ka sace shi ka gudu. Yana zuwa yayi sallama kana ya ja kujera ya zauna ya ce, "Good morning, Dad and Mom." "Morning, my son, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, Mommy." Siyama ta ce, "Morning, bro." Kai ya raɗa mata cikin taushin murya. Ita ma Fanan ta ce, "Ina kwana?" Dan kallon ta yi kana ya ce, "Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya?" Ba ƙaramin mamaki ya ba su ba jin Hisham yana tambayar Fanan ko ta tashi lafiya. Ita ma kanta ta yi mamakin amsa mata gaisuwar da ya ba tare da ya hada tambayar ta lafiyar ta. To shi ma dai bai san lokacin da maganar ta fito daga cikin bakinsa ba. Gyaran murya Siyama ta yi ganin Fanan ta tafi duniyar tunani, bata amsa tambayar da Hisham ke yi mata ba. Bayan sun kammala cin abinci ne Daddy ya ce, "Wai Hisham, yaya maganar tafiyar ka London ɗin ne?" Bakin shi ya goge da tissue kana ya ce, "Ai Daddy, tunda kace baka son tafiya ta kawai na fasa." Murmushi Daddy yayi ya ce, "Masha Allahu, na ji daɗin jin haka Hisham. Ai kaga ƙara ka dawo gida hakan nan ka zauna ƙasar ka ta amfane ka. Kaga sai ka buɗe duk irin kamfanin da kake so a cikin ƙasar nan. Ga jama'a nan da dama sun gama karatu suna neman aiki babu hali, gashi Sai ka ɗauke su aiki. To insha Allah Daddy, babu matsala. Ai tun lokacin mun yi magana da wani abokina, zan gina asibiti da makarantun boko da na islamiyya. Kana kuma na gina kamfanin safarar shinkafa da alkama. Insha Allahu za a ɗauki ma'aikata. Ai kuwa kaga idan kayi haka zan ji daɗi sosai Hisham. Kuma ba ƙaramin taimako za ka yi ba. Kaga al'umma sun rage zaman banza tun da wannan lokacin da muke ciki, abin sai addu'a. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki duniya da lahira, Allah ya muku albarka. Sai kuma magana ta gaba. Gaskiya na gaji da ganin ku haka, kai da Siyama, kowannen ku dai ya mallaki hankalin kanshi, babu ma kamar kai Hisham. Tuni nake maka wannan magana, ya kamata ka fito da matar aure tun ina da sauran numfashi, ko so kake sai na mutu kana ka yi auren? Siyama ƙasa ta yi da kai, wai kunya take ji. Fanan ko dama ita kanta na ƙasa tun da aka fara maganar. Tsautsayi yasa ta ɗago ido, ai kuwa suka haɗa ido ita da Hisham. Da sauri ta "Hisham, baka ce komai ba ina magana," cewar Daddy. Insha Allahu za a yi. To Allah ya taimaka. Ke fa mama na? Ya faɗa yana kallon Siyama. Dariya Hajiya ta yi, ai ita ma Siyama ta riga da ta fitar da miji. Lalala, ashe shine ba a sanar da ni ba, cewar Daddy. Ai ni ma jiya nake jin labarin, Hajiya ta ce. To masha Allah, Allah ya inganta, nuna mana lokaci. Ke ma ƴata lokaci zan baki idan insha Allahu ni zan aure da ke. Ƙasa banan ta yi da kai, ita ma wai kunya take ji. Sun ɗan jima suna fira a dining ɗin, da yake yau weekend ne babu inda za su je. Ko da Abba ya dawo gida wajen 12 na rana, ya yi mamaki sosai da ya ga Laure a gidan, ba mata da niyyar tafiya dan tana a ɗaki tana sharar barcin ta. Ran shi ba ƙaramin ɓaci yayi ba da ya ganta a gidan. A fusace ya shiga ɗakin ya tsaya a bakin ƙofa ya kwatsa mata tsawa, "Ke me yake rufi ne da har yanzu baki bar min gidana ba?" A mugun firgice ta tashi tana faman sosa kai, ta kalle shi da kumburarren fuska, kana ta yamutsa fuska ta ce, "Wai kai malam, da gaske kake ne? Ani na ɗauka mafarki kake." Baki sake yake kallon ta don kallon nata ma da yake ƙara mashi takaici yake da baƙin ciki. Don haka ya juya mata baya ya ce, "Laure, Laure, Laure, kin ji na kira ki har sau uku ko? To wallahi tallahi kika ƙara minti 30 a gidan nan sai na ɗauki mummunan mataki a kanki." Kana ya fice daga ɗakin nata. Ita kanta Hadiza ta tsorata da jin yanda yake kiran sunan Laure, kai daga ji ka san cikin ƙunar zuciya yake kiran sunan nata da tsananin baƙin ciki. Lauren ma ta tsorata sosai, don haka ta tashi da sauri ta haɗa kayanta cikin Ghana must go, tana yi tana kuka tare da shan alwashin sai ta dawo gidan nan ko ta halin ƙaƙa. Sai ta gama haɗa kayanta tsaf, da yake ba wasu kaya masu yawa ne da ita ba. Daga yaloluwar katifar ta sai kujeru biyu tun irin na da ɗin nan, ga sun ga duniya sosai duk sun burma, sai buhunhunan da take tura kayanta da sauran tarkacenta. Sai ta haɗa komai tana kana ta kalli Hadiza. Ta rakuɓe gefe tana kallon ta ce, "Shikenan, haka yayi miki daɗi ko? Kin sa ubanki ya sake ni. To shikenan, babu matsala, zan tafi, amma ki sani wallahi komai daren daɗewa sai na dawo kuma." Sai kuma ta yi shiru. Ghana must go ta saba a kai tare da sauran kayanta da za ta iya ɗauka, ta ce, "Ga kayana nan, in na samu waje zan dawo na ɗauka." Kayan ta fice daga gidan nan. Hadiza ta fashe da kuka don bata yi tunanin Abba zai iya yanke wannan hukuncin ba, amma ai a ganinta bata yi laifi ba. Duban ɗakin ta sai ta ga yayi mata faɗi sosai. Nafe Laure ta tara don ya kai ta unguwar Uwani. Ko da ta sauka ta shiga gidan, samun Uwani ta yi zaune ita da yara suna cin shinkafa da wake. Ɗaga kai ta yi ta kalle ta bayan ta cika baki dam da shinkafa, ta ce, "Ke kuma lafiya? Daga ina haka na ganki da uwayen kaya kamar mai shirin barin garin?" Ajiye Ghana must go ta ƙasa, kanan ta samu waje ta zauna ta ce, "Dan fara yo min abinci dan wallahi yunwa nake ji." Wani kallo Uwani ta bi ta da shi, kana ta ce, "Wani abinci kuma zan zubo miki?" Dariya yaƙe ta ce, "Ba gashi nan ba, na ga kuna ta haɗe baki ke da yara kuna ci." Ɗan taɓe baki Uwani ta yi, kana ta ce, "Gaskiya babu rabonki a ciki saboda ya ƙare." Ta faɗa tana kallon yaron nata ta ce, "Ku tashi ku shiga ciki." Galala Laure ta yi tana kallon ƙanwarta ta ganin ƙiri-ƙiri ta yi mata rowa, kana ta ce, "Iye uwa, ni zaki hana abinci?" Kai ta kaɗa ta ce, "Babu komai, yanzu dai shigar min da kayana nan ciki, zan ɗan zauna na wani lokaci kafin komai ya daidaita." Da sauri Uwani ta ce, "Ki zauna a ina?" "Yo na zauna a nan mana, ko ina da inda ya fi nan ne? Saboda waccan shashashar yarinyar ta zo ta tona min asiri duk irin yadda na yi hidima da ita, amma yarinyar nan wallahi ta zo ta faɗa wa malam. Yanzu maganar da nake maki malam ya sake ni saki uku." Shewa Uwani ta saki, kana ta ce, "Wato dai Allah ya tona asirinki. Ai dama alhaki kwikwiyo ne, shine kika ɓallo kika lallaɓo min nan kenan bayan ban ci arziki ba, ke kaɗai kika ci abinki, da ƙarshe ma ai wahala kika saka ni, dan har yanzu ban manta da wahalar da na sha ba lokacin da za mu je gidan Hadizar. Ga ƙafana nan har yanzu idan ta motsa ciwo take min. Don haka wallahi ba za ki zaunar min a gida ba. Ai ba ni kaɗai bace ƴar uwarki." Magana uwa nake yi tana yamutsa baki da jirkice shi cikin tsiwa da rashin kunya.
Kallon ta kawai Laure ke yi da mamaki har ta gama zuba, kana ta ce, "Haba uwa ni fa 'yar uwarki ce, tunda kika ga na zo wajenki ai dan ina da tabbacin wajenki zan samu mafaka, amma shine zaki ce haka? Wallahi to a nan ma babu wata mafaka da zaki samu da kike magana ni 'yar uwarki ce kenan sai yanzu kika san da haka. Dan haka gaskiya tashi ki fice min tun muna shaida juna, in ba haka ba wallahi zan yi mugun rashin mutunci yanzu yanzun nan," ta faɗa tare da tsikaro kallabin ta gaba. Laure bata ƙara shan mamaki ba sai ta ga Uwani ta ja buhun kayan ta ƙasa ta kai mata zaure, kanan ta miƙe ta ce, "Ni dai kika yi ma haka ko? Babu wani abu, nagode. Ai an yi ɗin, in kin manta sanda kika wulaƙanta ni, ai wallahi na ji daɗi, kuma Hadiza ta yi min daidai da ta tona asirinki. Ke in baccin ma baki da kunya kin manta da abin da kika yi min akan gado? Yo in bacin ina da zuciyar imani ai wallahi ko da zaman da kika yi yanzu ba zan bar ki ki yi ba. Gana mazgonta ta ja ta fice tana matsar hawaye don takaici. A ƙofar gida ta yi tsaye tana tunanin inda za ta dosa saboda iyayensu duk sun mutu. Dan gadon gidan da suka bar musu ita ce da kanta ta tada bala'i sai da aka saida aka bata kasanta. Don a cikin ƴan uwanta uku Uwani ce kawai suke ɗan shiri da ita, ita ma ɗin tana ƙanwar dan tana ƙanwarta ne. Yanke shawarar zuwa gidan ɗaya ta yi wataƙil ta dace. Ko da ta je ita ma korar kare ta yi mata, haka ta koma gidan ɗaya ita ma ta kore ta haɗe da ci mata mutunci a bainar jama'a saboda ta wulaƙanta su akan gado. Waje ta samu ta buga uban tagumi, ta rasa yanda za ta yi, ga yunwa da ke laliƙarta, ga shi bata da ko sisin, ƴan kuɗin da ke gare ta duk ta kashe su wajen biyan mai napep. Ƙarshe dai da dare na yi mata a masallaci ta kwana dan duk dangin ƙin karɓar ta suka yi. Shi yasa wulaƙanci bai da daɗi bare harkar wulaƙanta ɗan uwanka. Dan ba za ka san ɗan uwanka na da daɗi ba sai ranar da wani abu ya same ka wanda dole sai ɗan uwan naka zai yi maka shi. Ga dai misali nan akan Laure da ta wulaƙanta danginta akan dauɗar duniya. Hadiza kuwa ko da ta kwana biyu ta ɗan saki jiki, Abba ya kira ta gaban shi, ta zo ta durƙusa kamar ta kirki. Shigo fuska ya haɗe ya ce, "Mijinki sakin ki yayi?" Kai ta girgiza ta ce, "A'a." Ƙara tsuke fuska ya ce, "To zama me kike yi min a gida da kuma aurenki?" Hawaye ta sako akan fuskar ta ce, "Abba, wallahi idan na ci gaba da zama a gidan shi mutuwa zan yi." Tsawa ya daka mata ya ce, "Amma ke kika ce ya zama zaɓin ki ko? Ko baki ga zunubin da kuka kwasa ba duk dan ki zauna da shi ba? Don haka ina mai umartar ki da ki tashi ki koma gidan mijinki. Dan bana buƙatar ganin ki a gidan nan." Kuka ta fashe da shi tace, "Abba, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi na tuba, na yi nadamar abin da na aikata. Alhaji Zammani ba mutum ba ne mai imani." "Yi min shiru, kin san ba mai imani ba ne kika aikata haka, to ni na gama magana, gobe goben nan ki fice min gida, ki koma can inda kika zaɓa." Kukan ta ƙara saki tana magiya dan ban haƙuri, amma Abba ya ƙi kula ta, daga ƙarshe ma ficewa ya bar mata ɗakin. Nan ta ci kukanta ta gode ma Allah. Kana ta ja ƙafafuwanta ta bar ɗakin ta nufi ɗakin Umma. Ko da ta je zubewa ta yi akan gwiwarta tana rusar kuka tare da roƙon Umma ta yafe mata kuma ta taya bawa Abba haƙuri. Shi ma ya yafe mata kuma ya janye maganar komawarta gidan Alhaji Sammani. Tabbas Umma tana da tausayi, don haka cikin ƙanƙanin lokaci ta yafe ma Hadiza kuma ta tabbatar mata da shi ma zai haƙura. Bayan Umma ta same shi da ƙyar ta shawo kan shi ya haƙura, kana suka tattauna yadda za a karɓar ma Hadiza takardar sarki a wajen Alhaji Sammani. Bayan wata 5 da warkewar Fanan, yanzu alhamdulillah jikinta ya dawo normal, baka taɓa cewa ta yi wani ciwo. Ga gyara na musamman da take samu, ta yi kyau abinta, ga hutu ga kwanciyar hankali. Ta yi bulbul abinta, dama ga ta kyakkyawa bata da wata makusa a tare da ita, kuma kowa na gidan yana son ta, yana kyautata mata, har shi kanshi uban gayar wato Hisham ya sauke dukkan wani girman kai da izzar shi, ya rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗaura mishi ta son Fanan, dan tun yana danne abin a zuciyar shi har ya kasa, sai da ya ji wuya kana ya furta mata. A lokacin ita kuma tace ai bata san wannan ba, ta dinga ja mishi aji, duk sai da ya susuce a kanta. Lokacin Momi ta nuna mishi da maganar da ta taɓa yi mishi, "Hisham, har kullum ina gaya maka shi ɗan adam daraja gare shi, duk wanda ka gani a cikin wani hali to ba son ransa shi yake ciki ba, amma kai a gare ka kowa wulaƙantacce ne a gare ka, baka duba mutum da daraja, baka duban mutum da daraja, ban san me yasa ba." Amma a lokacin da take mishi maganar jinta kawai yake, dan shi gani yake yi yafi ƙarfin komai a duniya, babu abin da zai nema ya rasa, don haka yake wulaƙanci yanda yake so. Sai gashi soyayyar da yake ma Fanan ta sa shi susucewa gaba ɗaya, sai da ta ladabtar da shi. Duk wannan jin kan nashi sai da ya sauke mishi shi, sai da ya sauke shi ƙasa ya amshi soyayyarta. Hajiya da Dadi sun ji daɗin haka sosai kuma sun yi alfahari da Fanan, tunda har ta yi sanadiyyar dawowa da ɗansu kan hanyar da suke so ya koma. Alhamdulillahi, ta ɓangaren aikin da Hisham ya fara komai na tafiya daidai saboda an saki kuɗi sosai, shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala ginin asibiti da makarantun Islamiyu da na boko. Kuma dan daɗin soyayyar sai aka saka ma sunan hospital ɗin Fansham Private Medical Hospital, boko kuma Fansham Academic School. Sosai Fanan ta ji daɗin haka kuma ta ƙara tabbatar ma da kanta lallai ta samu nagartacce kuma mai santa wato Hisham, don yanzu Ta koma 'yar gata, duk inda za su shi ke kai su, baya son abin da zai taɓa su, har ta na abokanan shi na Najeriya da ƙasashen waje sun san da zamanta. Dan sosai wasu abokan nasu suke mamakin yadda Hisham ya juye lokaci guda. Har gida Gombe Hisham ya kai ma Yafindo Fanan, suka kwana da ita Siyama, suka kwana ita da Siyama. Ita ma Yafindo sosai ta yi maraba da Fanan a matsayin surukarsu. Yanzu haka maganar da ake, gobe za su tafi Yobe, don so suke a yi komai a wuce wajen. Dan shi ma saurayin Siyama ya turo iyayen shi, har an saka ranar aure nan da wata 2, so ake a saka na su Fanan sai a yi tare.